Mutum ya wasa, wannan ita za ta kai shi jahannama. Wannan abar kun gani ni'ima ce ko? Kuma wani abu ne za ka yi daga kai sai Ubangiji. Malam, ana masallacin Juma'a ana huɗu ba, mutum zai kewaye haka yana buɗe hotuna yana kallo. Liman yana ta ihu yana ittaqullah ya ayyuhan nas, shi kuma nan yana duba wani abu. Malam, ba abin da ba a yi da wannan abin, ba abin.
To shari'a ta ce in kana son ka gama lafiya, to ka kyautata mahaifiyarka. In kana son ka gama lafiya, ka zauna da mahaifiyarka lafiya. In kana son ka ga farin ciki a rayuwarka, ka sa wa mahaifiyarka farin ciki. In kana son ‘ya'yanka su yi maka biyayya, ka yi mahaifinka biyayya. In kana son arzikinka ya tsaya, darajarka ta tsaya, girmanka ya tsaya, mutuncinka ya tsaya, duk abin da ka sa gaba Allah ya taimake ka, to ka zauna da iyayenka lafiya.
Ga wata muhimmiyar addu'a: hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan kafa bakwai, duk shaidanu da yan sihiri daga kayi to ka tura musu makaman kare al'umma ne gaba ɗaya. Ka riƙe suka karanta, kana tashi da safe da su zaka fara, su ne breakfast ɗinka. Da yamma da su ake fara, gabanin ka yi buɗe baki ka yi su, a dare ka yi, sai ka ga a zauna a yi mitin ɗin, a ƙulla, a haɗa 'yan sihirin, a ɗauko wani daga Mali, daga Morocco, daga a ƙulla ko ina.
Ruwana da kai, to sai me? To sai me? Shi Allah ne? A yi zumunci, a yi zumunci, a yi mutunci, a yi mutunci, yan uwantaka na addini a yi, amma don ya ce ba ruwansa da kai kuma sai me? Sai me ya faru? Ba abin da zai faru wallahi.
Allah ka azurta mu da neman afuwar mutane kafin mu bar duniya. Ya Allah, idan za ka ɗauki ranmu, kai mana jinkirin da za mu nemi ‘yan uwa su yafe mana. Ya Allah, ka yafe mana, ‘yan uwa ku yafe mana. Ya Allah, ka raba mu da mutuwa da hakkin ‘yan uwanmu, don kada wannan hakkoki su zamanto mana nauyin da za su sana mu shiga aljanna.
Min sharri ma kalak. Mai muka riƙe? Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Riƙe uku da safe, uku da yamma, ko kuna ma bata cizon ka da yardar Allah. In ka san gidan sarkin aljanu, je ka kwana. Wallahi in ka san gidan sarkin aljanu, je ka kwana, ba abin da zai same ka. Duk kuma abin da ya same ka, Allah ne. Kuma ba mu fi ƙarfin Allah.
A canjin shugaba shine canji ba. Idan za mu canza shugabanni 100 amma ba mu canza halayenmu ba, za mu ga canji ba. Wannan kuma faɗar Allah ce: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba wai har sai sun canza shugabanni ba, har sai sun canza kawunansu, haka Allah ya ce.
Haka yayin da mutum ya ga tsanani a cikin rayuwarsa, ko menene ya dame shi, damuwar zuci, mutum ka lizimci istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lizimci istighfari, Allah zai sanya masa yayewa daga dukkan kunci, kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Saboda haka mu lizimce shi da yawa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yana cewa wata mas'ala ta ilimi bata taba